Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A halin yanzu dai a duniyar ƙwallon kafa abin da yake kai kawo shine dangane da makomar mai horas da 'yan wasan Manchester United Ole Gunnar Solskjaer, yayin da rahotanni ke ci gaba da kai kawo kuma 'yan jarida suna samun abin faɗa dangane da makoman wannan mai horaswa na ƙungiyar ta Manchester United. A safiyar Litinin dai wanda a nan ne ake sa rai za a yanke hukunci dangane da makomar Ole Gunnar Solskjaer, amma fa sai dai rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewar ƙungiyar har yanzu ba ta da wani shiri na musamman domin ganin cewar ta sallami wannan mai horaswa Ole Gunnar Solskjaer, a yayin da rahotanni suke nuna cewar wannan mai horaswa an riga da an bayyana masa cewar shine mai horaswa da zai jagoranci ƙungiyar ta United a karawa da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Watford bayan hutun wasannin ƙasashe. Duk da cewar Liverpool ta casa Manchester United a filin wasa na Old Trafford, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta ma ta yi tattaki har filin wasa na Old Trafford yayin da ta casa Manchester United da ci 2-0 a ƙarshen makon da ya gabata. Duk da haka mahukunta United din har yanzu ba su nuna wani aniyar su na cewar suna da shirin sallama mai horaswa ba, wanda sun yi nuni da la'akari da cewar babu wani mai horaswa a cikin kasuwa a halin yanzu wanda suke tunanin zai musu abin da suke buƙata kuma zai ba su abin da suke buƙata, kamar yadda Ole Gunnar Solskjaer ya ba da haɗin kai a zaman sa na shekaru a ƙungiyar, duk da cewar bai lashe wani gasa ko wani abu da zai zo ya nuna wa mahukunta da magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United ba. Za a iya cewar a halin yanzu muryar magoya bayan Manchester United ya karkata akala wuri ɗaya ne, duk da cewar a baya akwai magoya bayan da suke goyon bayan wannan mai horaswa, amma sai dai fa a halin yanzu gabaki ɗaya magoya bayan ƙungiyar sun ɗunguma ne kuma sun nuna rashin goyon bayan su ga wannan mai horaswa, wanda wasu rahotanni ma sun nuna cewar magoya bayan ƙungiyar sun shirya zanga-zanga ta musamman domin ganin cewar sun nuna rashin goyon bayan su ga mawallaka ƙungiyar na Glazer da kuma shi karan kansa mai horas da 'yan wasan Manchester United Ole Gunnar Solskjaer. Tabbas akwai ƙalubale a gaban wannan mai horarwa tare da matsin lamba a kansa a cikin wannan ƙungiya ta Manchester United, sakamakon cewar ƙungiyar ta kashe makudan kudade inda ta ce fannin mashahuran 'yan wasa irin su Cristiano Ronaldo, Rafael Varane da kuma Jadon Sancho, wanda a halin yanzu Jadon Sancho ma lokacin wasa yake fafatukar neman samu, duk da cewar Manchester United ta shafa shekaru 3 tana neman wannan dan wasa. Tabbas akwai ƙalubale a gaban Ole Gunnar Solskjaer da kuma Jadon Sancho, sakamakon cewar a shekara ta 2022 za a fafata gasar cin kofin duniya a wato ƙasar Qatar kenan. Mu dangana sauran wasanni kuwa, biyo bayan nasarar da Manchester City ta samu, za a iya cewar katabus ta samu yayin da ƙungiyar ta Liverpool ta ji jiki a hannun West Ham United. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea can jaras sai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley, wanda hakan ya tabbatar da cewar har yanzu Manchester City tana da fatan cewar za ta samu nasarar lashe gasar cin kofin ajin Premier ta ƙasar Ingila karo huɗu ƙarƙashin Pep Guardiola a cikin shekaru 6 da zai shafi a cikin wannan ƙungiya. Har ila a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya kuwa, Real Madrid ita ce ta ci gaba da jin zaranta a wannan gasa yayin da ta samu nasarar doki abokiyar karawanta, inda dan wasa Karim Benzema tare da Toni Kroos su ne suka zira kwalla wannan karawar. Kuma wannan nasara ya tabbatar da cewa a halin yanzu Real Madrid ta ba da tazarar maki 10 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wacce ke mataki na tara. Kuma a halin yanzu Barcelona a safiyar Litinin ta tabbatar da cewa Xavi Hernandez shine sabon mai horaswanta, yayin da ta gabatar da shi a gaban magoya bayan ƙungiyar ta, kuma ta nuna cewa wannan shine sabon mai horaswa biyo bayan shekara da shekaru da ya shafe yana murzale da ƙungiyar. A halin yanzu ya dawo a matsayin mai horaswa kuma zai ci gaba da jagorantar 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona bayan wasannin ƙasashe da za a yi, yayin da Barcelona ke fatan cewar za ta tsallake gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da za ta zangana zagaye na 16, kuma za ta samu ci gaba a matakin da take a gasar La Liga, sakamakon cewar a halin yanzu tana mataki na tara ne yayin da take da maki 17 a cikin wasanni da ta fafata a wannan kakar a wato gasar ajin La Liga ta ƙasar Spaniya. A ƙarshe kuma duba na tsanaki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tare da gasar Ligue 1, yayin da ƙungiyar ta PSG a halin yanzu ta ba da tazarar maki 10 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens, wato wacce kita binta kenan a mataki na biyu, wanda hakan ya sanya ƙungiyar ta PSG a halin yanzu ake ganin cewa ita ce za ta lashe wannan gasa, duk da cewar ba wani leda take takawa wanda magoya baya suke jin daɗi ba. Amma duk da haka ƙungiyar da ta PSG ana ganin cewa za ta iya lashe gasar Ligue 1, amma fa sai dai duk da 'yan wasa da ta kawo ita din ma ana ganin har yanzu akwai sauran aiki a gaban Mauricio Pochettino a cikin wannan ƙungiya. Mai sauraro, kada ka manta za ka yi lalubar mu a shafinmu na intanet kuma ka wato samu sahihan labarai akan harka ta ƙwallon kafa www.kura.com.ng, ko kuma kai subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓan bayani cikin harshen Hausa akan harka ta ƙwallon kafa. Sai an jima.